أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke son buƙatar magani za su tura mana saƙo a wannan lambar, za mu yi musu test mu ce su kira, ko kuma su kira mu a lokacin da muke bayarwa. Ita kuma ɗaya lambar ana iya kiranta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya amfani da mu wajen tabbatar da wannan addini da taimakonsa. Albishir ne zama al'ummar musulmi da kuma 'yan uwana maza da mata masu bibiya na a wannan tasha ta Tilawa Online TV, wadda ma'arufiya ce sananniya nake nufi kenan akan abubuwan da muke gudanarwa a wannan gida. Ya shafi abin da zai amfane mu a duniya ne da lahira. Ina zaune a wannan ofis sai ga wani bawan Allah ya zo ya ce yana son in tashi ni karin sa wani, in dai aikin nan muna yin shi ne da Allah, to so yake ni zan tashi in zagaya in bi unguwanni, in je in ga unguwannin da suke da matsalar ruwan sha, ruwan sha inda za a samu, yana so zai yi wani waƙafi. Allah cikin ikonsa, haka nan na tashi na zagaya, na zagaya garin Kaduna, sun lungu saƙo inda Allah ya sa zan iya zuwa, da kuma inda na ɗan nemi tambayoyin mutane wanda suke tare da ni, wanda suke zagayawa cikin gari, suka ga ina ne ake da wannan matsala ta ruwa. Kuma cikin ikon Allah na je na gano gurin da tabbas idona ya gane min, ba wai jita-jita ba. Na zauna da mutanen anguwar muka tattauna, na ce ga wani bawan Allah yana so zai gina borehole inda za a riƙa samun ruwan sha. So sai ku taru ku yi mitin, ku ga a wannan unguwar taku a ina ne ya kamata inda za a samar, za a gina wannan rijiyar burtsatse ta borehole, inda za a riƙa samar da ruwa, inda mutane za su riƙa zuwa suna iba suna sha, ana rufe shi, ana tara shi, ana abin. Su kasa a gwiwa ba, suka taru kuma suka samar da guri. To in takaita muku dai yanzu, alhamdulillah, wannan bawan Allah ya sa aka je aka kawo quotation na haƙa borehole da turaku da za a yi da tankin da za a ɗaura gaba ɗaya. Su yasa muka je muka kawo quotation abin da ya kama 1,960,000 da wani abu. Wannan bawan Allah ya ba da kuɗin nan cash. Yanzu za a je a fara aiki. Ko in ce muku ma tun daga jiya har na fitar da kuɗi, an je an haƙa borehole, an samu ruwa mai yawa. Yanzu muna jiran mai wanda zai harhaɗa ƙarafuna a zo a ɗora wannan borehole, mutane su ci gaba da amfani da shi. Ya ce ya yi wannan ne sadakatar jariya ga iyayensa. Wani abin da ake so ke ya jin daɗin wannan bawa, ya jin daɗin ire-iren waɗannan bayi a cikin al'umma. Al'umma annabi, a dan ake samun lahira. Kai ma yanzu da kake jina, ke ma da kike jina, ku tafi unguwanninku inda kuke rayuwa, ku zazzagaya da garinku, ga ina suke buƙatar ruwan sha. Ko rijiya ce da ake ginawa ta ƙasa, ku gina musu a riƙa samun ruwan sha. Allah ne kaɗai ya san irin ladar da za ku samu, kuma har ku bar duniya wannan ladan yana shiga cikin kabarin. Shine ribar zaman duniya, wallahi shine riba. Allah ya saka mai da alkhairi. Na ɗuɗa samu ku ne, amma za mu je ku ga duk yadda aikin ya kasance da yadda kuma abin yake gudana har zuwa lokacin da za a buɗe. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da gidan aljanna, ya sa wannan abin da ya yi ya tsince shi a ranar tashin kiyama. Su kuma waɗanda aka gina don su, Allah ka kai lada cikin kabarinsu. Muna muku fatan alkhairi, a ci gaba da taimaka ma al'umma duk inda kake.
Kada manta da subscribing da sharing da comment na wannan tasha mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.